Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sadaukarwar So, wallafar Jamila Umar Janaf. Haka rayuwa ta ci gaba da gangarawa har tsawon sati 2 da rasuwar Mansur. Duka makusanta sun fara saduda, sai dai banda Diza, hankula suka fara komawa kanta domin ta lalace, ta fita hayyacinta. Bata cin abinci, bata magana, bata wanka, sai momi ta matsa mata. Tun abin ana ganin ruɗin mutuwa ne har aka fahimci Diza na buƙatar taimako sosai. Mansur da ya ji haka shine ya ɗauki Diza da kansa zuwa asibiti, aka duba ta ba tare da ta yi gaddama ba, domin shi ba ta yi masa gaddama. Ko abinci ne ta ƙi karɓa, momi na kiransa ya zo yana cewa ta karɓa za ta fara ci, kuma ba ta iya haɗa ido da shi. Shi kuwa yanzu duk duniya ta fi kowa ba shi tausayi. Likita ya duba ta, har awon ciki an yi mata, cikinta watansa 5, za ta fara zuwa awo nan da lokaci kaɗan. Shawarwari ya bata domin ya auna ta, jininta ya yi sama sosai. Ta saka damuwa ga cikin jikinta, ya bata shawarwari sosai na cin abinci domin ƙarin lafiya ga ita kanta da kuma jaririnta. An bata magungunan ƙarin jini da na sanya cin abinci, kana suka dawo gida. Mastur ya zaunar da ita, ya yi mata lallashi tare da roƙonta ta riƙa cin abinci, ta kuma riƙa shan magani, ta daina yawan tunani da kuka ko saboda jaririn cikinta. Za ta rasa shi idan ta ci gaba da yin haka, tamkar yadda ta rasa Mansur. Diza sai kuka ba magana, daman gobe zai koma bakin aiki, nan ya yi musu sallama. Bai kuma tafi ba sai da ya tabbatar da Diza ba ta rasa komai ba. Ta ci abinci, Rumana ta taimaka mata ta yi wanka, ta sha magani har ta yi bacci. Gida ya karasa, nan ya yi wasu Hajja sallama, sai kukan mutuwar Mansur ta dawo sabuwa. Ko da suka koma gida, Mastur ya ƙara damƙa amanar Diza a hannun Rumana, ta kuma yi masa alƙawarin kulawa da Diza da abin da ke cikinta da yardar Allah. Sun kwana suna raya wannan daren mai cike da tarihi. Washe gari tun safe ya tafi Kaduna, ya hau jirgi cikin rauni da wani sarewa. Ita ma a ranar ta koma bakin aikinta. Ko yaya aka yi mata gaisuwar Mansur sai ta ji kwalla, ballantana Mastur da har ya kai headquarter ɗinsu baya cikin nutsuwarsa. Tabbas ya sare. Wannan karan rauninsa ya bayyana. Rashin Mansur a gare shi tamkar rasa wani gibi ne. Sai washe gari da ya koma ya kira can Maruka domin jin jikin Baba Sule, tunda suka koma yake kwance baya jin daɗin jikinsa har yanzu. Hakan yasa ya tura kuɗi account ɗin Maryamu masu yawa, ya ce su kai Baba Sulen asibiti, sauran su yi hidimar gida. Hakika Baba Sule ya yi kukan rashin ɗansa Mansur, sai dai ya faɗa a fili ɗansa ɗaya ya rasa, amma bai rasa ɗaya ɗan nasa ba, wato Mansur. Zuwa lokacin da Mansur ya yi wata 2 da rasuwa, zakata sun fara saki, rauni ya fara barin gangar jiki, sai dai bai bar zuciya ba. Har kuma lokacin mutanen arzikin da ba samu zuwa gaisuwa ba suna ta zuwa yi masa gaisuwa. Ita duniya daman da zarar ka tafi shi kenan za a manta da kai. Lokacin da kake raye ne kake amfani. Hakan ce ta faru domin daman an ce ita siyasa tamkar riga ce. Yau tana wuyan wane, gobe kuma tana wuyan wane. Hakan ce ta faru domin kujerar Mansur tuni har an yi naɗin wani zuwa lokacin da tenuwa zai cika a sake sabon zaɓe. Allah sarki, dama haka rayuwa ta gada, sai dai mu yi fatan Allah ya yi mana kyakkyawan ƙarshe. Zuwa lokacin kuma an tattara duka abin da Mansur ya mutu ya bari, gidaje, motoci da tsabar kuɗi. Za a jira har Diza ta sauka lafiya kafin a raba komai. Bangaren iyayen Mansur kuwa, Mansur ne ya ɗebe musu wannan raunin. Duk sati 2 zai tura wa Maryamu kuɗi saboda hidimarsu da kuma hidimar Baba Sule na asibiti. Tunda tun bayan rasuwar Mansur jikin nasa ya ƙi daɗi, hawan jini ya ƙara kwantar da shi a asibiti. Da ya ji sauƙi aka sallame shi, amma yana zuwa ganin likita lokaci bayan lokaci. Baba Sule yana da raunin rashin ɗansa Mansur, amma Mastur ya cike masa gibi mai yawa na raunin nasa. Kullum sai ya kira shi sun gaisa, ya kuma ji ya lafiyar jikinsa. Gaba ɗaya dangin Mansur suna faɗin ya tafi, amma kuma bai tafi ba, domin Mastur bai bar su sun yi rashin komai ba. Sai dai ita mutuwa ɗaya ce, kuma koyaya ta shafe ka ba za ka taɓa mantawa da ita ba. Duk da shi kansa Mastur ɗin lallashi yake buƙata, yana buƙatar hutu da kuma ƙarfin zuciya, amma bai samu hakan ba kuma bai damu ba. Damuwarsa tana ga raunin rashin ɗan uwansa. Diza ita ce damuwarsa ta farko, sai su Hajja, sai kuma dangin Mansur. A koda yaushe a cikin kiran su Hajja yake, yana ƙara kwantar musu da hankali, sai ka ce nasa hankalin yana kwance ne. Baya taɓa nuna rauninsa akan idonsa. Sai dai idan ya kasance shi kaɗai ya yi ta kuka kamar ransa zai fita. A koda yaushe cikin kiran Momi ko Rumana yake, yana tambayar su lafiyar Diza. Saboda Mastur ya sa kullum ta dawo aiki wajen Diza take zama, sai dare take komawa gida. Wani lokacin ma a nan take kwana. Weekend ma a nan take wurin ta wani lokacin, duk domin Diza ta saki jikinta, sai dai kuma tana nan yadda take, ba ta magana, sai dai ta yi shiru.
Can kuma sai hawaye su biyo baya, sai kuma karatun Alƙur'ani. Ko wajen aikinta bata ƙara maganarsa ba, sai dai da yake Mary da Hauwa 'yan amana ne, suna kulawa da komai, kuma sukan zo su duba ta lokaci bayan lokaci, su yi mata bayani, amma ba ta cewa komai. Sai dai ta ɗora Mina ƙawarta akan riƙa kulawa da komai, yanzu takan ci abinci saboda lafiyar jaririnta. Rumana ta kai ta asibiti, ta fara zuwa awo a nan asibitin ABU na Tudun Wada. Ranar da su fara zuwa, Diza ƙi ta yi, ta fara kuka, sai da Rumana ta kira Mastur ta faɗa masa, aka ba Diza wayar ya yi mata magana, kana ta yarda suka je. Ko a can asibitin ma haka likita ya dinga faɗan rashin cin abinci da kuma damuwa, tunda jininta yana ta sama. Rumana ce ta yi masa bayanin rasuwar mijin Dizan, amma duk da haka ya ce a kiyaye saboda lafiyar abin da ke cikinta. Da suna hanya za su koma gida, Rumana ke driving ɗin motar, ta juyo tana kallon Diza ta ƙura window ido, kawai tana kallon wucewar motoci. Kai ta girgiza tana faɗin, "Don Allah Diza, ki rage wannan tunanin. Kin dai ji abin da likita ya ce ko? In kina son wani abu ya samu cikin jikinki shikenan." Har ta fidda rai da Diza za ta tanka ta, sai ta ji muryarta cikin sanyi da rauni tana faɗin, "Ruma, mijina fa na rasa, mijina Mansur ne ya tafi ya bar ni daidai lokacin da na fi buƙatar sa. Lokacin da ya kamata mu zauna da ni da shi mu raini cikinmu har zuwa ranar da zai zo duniya. Mun yi wa juna alƙawarin za mu raini abin da muka haifa da ni da shi. Mu ji da shi, mu yi masa gata da tarbiyya a tare. Sai lokaci ɗaya Mansur ya tafi ya bar ni ko cikin bai fito duniya ba. Ta yaya kike zato ko tsammanin zan iya kwantar da hankali na, Ruma? Mijina fa na rasa, uban cikin da ke jikina, kuma ki ce ba zan yi tunani ba? To idan ban yi damuwa ba, so kike na yi farin ciki tunda na zama ƙaramar bazawara wacce mijinta ya rasu? Ki dube ni Ruma, takaba nake yi. Ina cikin takabar mijina ne, ya kike so na yi in dan Allah ki faɗa min?" Ta ƙara she faɗa cikin gunjin kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Gaba ɗaya jikin Ruma ne ya ƙara yin sanyi, cikin alamun lallashi ta ce, "Haka ne Diza, amma haƙuri zaki. Allahn da ya baki Mansur shine ya ɗauki abinsa. Idan kina haka tamkar kina ja da hukuncin Allah ne, kuma hakan da kike yi ba zai taɓa saka Mansur ya dawo wannan duniyar ba, ya tafi kenan har abada." Diza na sharar ƙwalla ta ce, "Na sani ya tafi ba zai dawo ba, amma ni ma ku bar na ji raɗaɗi na mana, ku ƙyale ni na ji wannan raɗaɗin, raɗaɗin da nake da tabbacin har na koma ga Allah ba zai gushe daga raina ba. Saboda haka ku daina damuna da zancen damuwata. Ku bar ni kawai, ni kaɗai na san yaya ɗacin rashin masoyi yake kuma miji irin Mansur yake. Komai zan faɗa miki Ruma ba za ki taɓa ganewa ba sai wanda abin ya faru da shi." Ita dai Rumana ba ta ƙara magana ba har suka koma gida. Ranar kuwa mutuwar ta koma wa Diza sabuwa, ta yi kuka sosai har sai da ya saka mata zazzaɓi. Diza kaɗai a barka yi mata kuka ne, ta yarda Mansur ya tafi ya barta, amma ba ta yarda ta yi yaƙi da raunin da yake cikin zuciyarta ba. A ɓangaren Mastur kuwa ya ɗauki aniyar gyara zamantakewarsa da Rumana, kuma ya gyara, sai yanzu ne yake ƙara fahimtar Rumana sosai, kuma ya sa ta a cikin mata na gari abin alfaharin wanda ya same su. Abin da ke burge shi da ita haƙurinta da kawaicinta tare da sanyin halinta, ga ta da ladabi da kuma biyayya, ba taɓa tsallake umarninsa ba. Komai ya ce ta yi ko bata so ba sai dai kawai ta bi shi da to. Ga ta da ƙoƙarin kwantar masa da hankali da kalamai masu sanyi domin ta ga ya saki ransa ya daina damuwa. Ko da bai rage damuwarsa ba, amma Rumana ta samu wajen zama sosai a ransa. Ko bai kira ta ba ita za ta kira shi. Wani lokacin idan damuwa ta yi masa yawa ita yake kira ta yi ta bashi labarin wajen aikinta, makaranta da sauransu, domin duk ta ga ya saki jikinsa. Abin da bata sani ba shine ramin zuciyar Mastur babu mai iya cike shi nan kusa. Amma ko babu komai yana gode wa Rumana da kulawar da take nuna masa. Takan kira shi sau ba adadi a rana saboda ta ji ko ya ci abinci, ya kwanta ko ya yi sallah ko kuma ta tambaye shi me yake yi, duk domin ta ji lafiyarsa, kuma hakan yana yi masa daɗi har ya sama mata wani matsayi a cikin ransa ma bata sani ba. Yau tun da ya tashi yake jin kansa ya yi masa nauyi fiye da kowace irin rana, ga ƙirjinsa na ciwo, ga jiri wanda yake fama da shi tun bayan dawowarsa, amma bai mai da kai kan lamarin ba. A haka ya shirya zai fita zuwa ofis za su shiga mitin, baya so ya kwanta a gida, kada cutar da yake jin ta kama shi ta samu rauninsa ta kwantar da shi gaba ɗaya. Mastur da ya san haka za ta faru da shi da bai je wannan taron ba, domin ya shiga ɗakin tattaunawar ma bai kai ga zama ba, jiri da duhu suka mamaye shi, ya zube a ƙasa, bai san inda kansa yake ba. Cikin gaggawa suka ɗauke shi zuwa wani babban asibitin kuɗi na garin Fatakwal, abinka da masu mukami. Cikin lokaci kaɗan aka karɓe shi aka shigar da shi domin ba shi taimakon gaggawa. Da ƙyar likitoci suka iya samo numfashin Mastur. Shi ɗin ma sai da suka sanya masa oxygen, kana suka samu kansa.
Ɗakin hutu aka kai shi, ɗaki na musamman domin ya huta, duk da har ya zuwa lokacin bai farfaɗo ba. Likita ne ya ce yana buƙatar ganin wani ahalin yallaɓai ɗin saboda magana ce mai muhimmanci. Zai sanar da su game da ciwon ogan nasu tunda su Sergeant Inuwa ne suka ɗauko shi zuwa asibitin. Jin haka ya sa Sergeant Inuwa ya yi amfani da wayar Mastur ɗin da ke hannunsa tun bayan faruwar al'amarin. Ya kira layin Dadi ya sanar da shi halin da ake ciki. A lokacin Dadi baya gari, yana Abuja harkar kasuwancinsa. Hankali a tashe ya kamo hanya. Bai ma gama abin da ya kai shi ba, tun a hanya ya kira Baba Habibu ya gaya masa halin da ake ciki. Zukata sun raunana da jin wannan labarin, musamman ma Dadi da ya dawo da Baba Habibu maganar ta kai kunnen mata. Sai suka fi ruɗewa da tashin hankali, musamman ma Rumana da ta yi ta kuka. Ganin haka ya sa Dadi ya yanke shawarar washe gari za su bi jirgi zuwa Port ɗin shi da Baba Habibu. Rumana na jin haka ta ce za ta je. Dadi bai hana ta ba. Ko ba komai mijinta ne, tabbas yana buƙatar ta. Washe gari kuwa haka aka yi, Kaduna direban Dadi ya kai su suka hau jirgi zuwa Port. Karfe 3 na yammaci suka sauka a garin. Daga nan shatar mota suka yi har zuwa asibitin, tunda Dadi ya kira Sergeant Inuwa ya tura masa adireshin asibitin. Asibitin babba ne sosai wanda ake ji da shi a garin. Suna faɗin sunan Mastur aka fara yi musu masauki a ofis ɗin babban likitan wanda yake duba Mastur ɗin. Suna zuwa Dadi ya yi masa bayanin su ne iyayen Mastur, yanzu suka sauka a garin. Likitan ya kalli Rumana yana tambayar ita fa. Dadi ya ce matar Mastur ɗin ce. Kai ya kaɗa kafin ya ɗauko fayil ɗin Mastur ɗin ya ɗan duba kaɗan, kana ya ɗago ya fara yi wasu Dadi bayanin abin da ke damun Mastur. Sun razana sosai sun kuma tsorata da jin Mastur ya kamu da ciwon zuciya wanda har ta fara kumbura kaɗan saboda yawan tunani da kuma damuwar da yake ciki. Kana yana da hawan jini wanda shine ya haddasa masa ganin jiri da faɗuwar da ya yi. Allah ne ma ya taimake shi bai yi shanyewar ɓarin jiki ba. Saboda an yi saurin kawo shi asibiti, sun ba shi taimakon gaggawa, nan ya gaya musu har yanzu bai farfaɗo ba, domin abin zuƙan numfashi ke taimaka masa. Domin sanda aka kawo shi numfashinsa ya yi nisa, da ƙyar suka samo shi. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana, duk dauriyar Baba Habibu sai da yawan Mastur ƙwalla. Lokacin da suka shiga inda yake yana kwance sambal a kan gado, hancinsa da oxygen ta nan yake fitar da numfashi, duk ya rame ya lalace kamar ba Mastur ba. Dukkaninsu sun danganta ciwon Mastur da rashin ɗan uwansa Mansur. Ba su san daman mutuwar ta iske raunin rashin Diza ba. Sai raunin rashin Mansur ya zo ya ƙara yi wa ramin zurfi. Rumana ma sai kuka take yi ganin halin da Mastur yake ciki. Har Sergeant Inuwa ya zo ya ɗauke su zuwa gidan Mastur na cikin headquarters bai farka ba, domin asibitin ba a kwana, suna da masu kulawa da majinyata. Yau ce rana ta farko da Rumana ta zo wajen aikin mijinta. Dadi da Baba Habibu sun taɓa zuwa sau ɗaya. Marigayi Mansur ne ya sha zuwa sosai, har kwanaki ma yana yi a wajen yayan nasa. Rumana ainihin bedroom ɗin Mastur ta sauka. Su Dadi kuma suka sauka na kusa da shi, sai bayan sun rama sallolinsu ne Sergeant Inuwa ya kawo musu takeaway ɗin abinci. Ba su wani ci da yawa ba, sai dai sun kira can Zaria suka kwantar musu da hankali, sanin suna can suna cikin damuwa. Rumana kuwa abin mamaki har Diza sai da ta kira tana tambayar ta yaya jikin Mastur. Ta ce da sauƙi, yana asibiti, sai gobe za su koma. Umma ma ta kira ta da Abba, ashe Dadi ya kira Abba ya gaya masa, sun ce idan jikin ya yi tsanani za su taho. Rumana ta ce su yi zaman su ai da sauƙi. Haka suka kwana cikin zillimi, tun safe suka shirya Sergeant Inuwa ya mai da su asibitin. Alhamdulillah sun iske Mastur ya farka har an cire masa abin ƙarin numfashin, kamar daga sama ya ga su Dadi domin cikin dare ya farka kuma babu wanda ya yi masa bayani. A bakin Dadi ya ji labarin kiran da Sergeant Inuwa ya yi masa. Wai likita na son ganin wani nasa, tun da ya ji haka ya sha jinin jikinsa amma bai ce komai ba. Rumana kuwa sai kaffa kaffa take yi da shi yana binta da kallo. Ko bai faɗa ba ya ji daɗin zuwanta, ko babu komai za ta ɗebe masa kewa na wani lokaci. Ranar a nan suka wuni a cikin asibitin sai dare sannan suka koma gidan Mastur. Washe gari ganin jikin nasa da sauƙi, Dadi ya ce za su koma shi da Baba Habibu. Mastur da kansa ya roƙi a kansa bar masa Rumana ta kwana 2. Dadi ya ce daman ba da ita za su wuce ba. Kafin su tafi sai da suka tasa shi da nasihu da shawarwari, sai a lokacin da yake jin sabon ciwon da ya kamu da shi na ciwon zuciya. Sun hankaltar da shi da mutuwa dole ce, saboda haka ya yi haƙuri, ya yi musu alƙawarin insha Allahu zai kula da kansa. Kafin su wuce sai da suka kira can Zaria. Duka matan suka yi magana da shi suka yi masa sanda jiki, sai a lokacin ne hankula suka kwanta. Abba da Umma suna kira koyaushe domin jin jikinsa.
Haka ma mutanen Marika sun kira jinsa shiru. Rumana ce ta amsa wayar ta faɗa musu halin da ake ciki, da yake Sergeant Inuwa ya bata duka wayoyinsa. Su ma hankalinsu duk ya tashi, barin ma Baba Sule. Sai da suka yi magana da Mastur ɗin ya tabbatar musu da ya ji sauƙi, kana suka kwantar da hankalinsu. A ranar su Daɗi suka juya suka bar Rumana a wajen Mastur, za ta yi sati ɗaya. Idan ya ƙara jin sauƙi aka sallame shi sai ta dawo gida. Duk da ba a barin majinyaci ya kwana a asibitin, amma sai Rumana ta kai dare Sergeant Inuwa ke mai da ita gida. Ita da kanta ta yi wa Mastur magana, tana so ta riƙa yi masa girki da kanta ba sai an siya ba. Ta duba kicin ɗin kuma babu cefane. Jin haka ya sa ya yi wa Sergeant Inuwa magana, shine ya yi mata cefanen komai da komai. A rana ta huɗu ta yi wa Mastur farfesun kayan ciki da dankalin Turawa, sai lemon kankana, kuma ya ji daɗin lemon sosai, har yana ce mata gobe ma irinsa za ta yi masa. Farfesun kuma ya ci sosai, kaɗan ya rage. Rumana ta yi wahala da Mastur sosai, ita ke taimaka masa ya yi wanka, ya gyara jikinsa, abincinsa da na shansa, sannan kuma ta taimaka masa ya yi alwala, ya gabatar da sallolinsa. Komai ma ita ke kulawa da shi, sai a lokacin ne ma'aikatan da suke aiki tare da shi suka taɓa ganin matarsa. A nan take wuni a asibitin tare da shi, sai dare kana Sergeant Inuwa ke mai da ita gida. Mastur yana ta tambayar ta ko za ta iya kwana a gidan ita kaɗai? Ta ce ai akwai mutane a kusa da ita. Shi ko Mansur gani yake kamar ba za ta iya ba, shi yasa da ta koma gida zai kira ta su yi waya ta yi ta jansa da hira. Da yake Rumana Allah ya yi mata baiwar iya sarrafa kalamai, shi yasa sai su yi ta magana da Mansur ɗin baya gajiya. Sai ta ce ya je ya kwanta kana suke rabuwa, da safe kuma kafin ta fito sai ta yi masa abinci mai rai da lafiya da lemukan da za su riƙa taimakawa wajen dawo masa da jikinsa da kuzarinsa, kuma yana jin daɗin hakan. Zaman Rumana tare da shi tamkar wani garkuwa ne gare shi, ko da yaushe suna waya da can Zaria suna jin lafiyarsu. Hankula sun kwanta, jin Mastur ɗin ya ji sauƙi sosai sai abin da ba a rasa ba. Satin Mastur ɗaya a asibiti kana likita yadda ya sallame shi. Inda ta Mansur ne ranar da yake da kwana 5 ya so a sallame shi, amma likitan ya ƙi. Kafin su tafi sai da ya gaya wa Rumana ta kula da Mastur sosai, a daina barinsa cikin damuwa ko tunani, duk wani abin da zai bata masa rai a guje shi, a kuma riƙa yin dukkan abin da zai saka shi farin ciki. Ya daina zama shi shi kaɗai, ballantana ya yi tunani. Ya zama ko da yaushe wani na kusa da shi domin gujewa damuwa. Daga ƙarshe aka ba su magunguna. Kafin su tafi duka bil ɗin asibitin headquarter ɗin suke da alhakin biyan komai. Sergeant Inuwa ne ya kwashe su zuwa gida shi da Rumana, wanda ta so ta tafi a ranar, amma ganin ba a sallame shi ba sai ranar ya sa ta fasa, za ta kwana 3 saboda asibiti. Daman Aisha Bala ke mata aiki ranar take duty, kuma yanzu ranakun aikin su sun daina faɗowa rana ɗaya kamar baya. Rumana ta bi shawarar likita sosai take kulawa da Mastur. A ranar tare suka kwana rungume da juna. Washe garin Rumana ta tashi da gyaran duka ɗakunan, har tana yi wa Mastur tsiyar gidansa baya ganin shara. Yana zaune a falo sanye da jallabiya baka a saman kafet. Ya gama shan ti kenan da dankali. Rumana ta bashi magunguna. Sai ta miƙe ta fara share-share. Ta ce za ta fara da ɗakinsa, idan ta gama sai ya koma can. Ta zo ta gyara falo da sauran ɗakunan zuwa kicin. Murmushi kaɗai yake yi a cikin ransa kuwa yana faɗin tabbas maganar Hausawa ne, gida sai mace, idan kuma ba ta ciki kango ne. Zuwan Rumana gidan ya sauya sosai, ƙamshi ya tashi a duka ɗakunan. A baya kuwa shi bai ma san wani turaren ɗaki ba, sai dai na kaya da na jiki. Girki kuwa dama baya yi sai dai ya siya, in yayi wuta ne sai ya dafa ruwan zafi. Amma zuwanta har kicin ɗin ya san mace ta zo gidan. Cikin ɗakin ta shige tana gyarawa ko ina, har cikin wardrobe ɗinsa ta gyara masa kayansa. Tana cikin gyarawa ne saboda ta lura idan zai saka kaya duk sai ya barbaza gogaggun da ke wajen. Ta gyara wajen sosai ta sakale na hanga. Sauran su gajeren wanduna da vest kuma ta kwashe ta kai ban ɗaki ta jiƙa a cikin bokiti da niyyar idan ta gama shara ta wanke. Tana ƙoƙarin rufe wardrobe ɗin ne wani littafi ya faɗo akan ƙafarta. Ta duka ta ɗauka tana dubawa. Kamar za ta mayar ta rufe, sai ta ji kamar zuciyarta na rinjayarta akan ta karanta, sai ta samu kanta da buɗe littafin. Abin mamaki, rubutun Mastur ta gani a cikin littafin, ya yi rubutu da harshen Turanci wanda ya ja ra'ayinta ta fara karantawa. Rumana da ta san me ke cikin wannan diary ɗin da bata karanta ba, tun tana tsaye har ta kai ga zama, hawaye ya gama wanke mata fuska. Rubutun ya ƙare ne daga lokacin da aka yi bikinsa aka gama, sai ya yi wani rubutu da ƙarshe da cewa soyayya ta ba rayayya ba ce, Allah ya ƙaddara cewa daman can matacciya ce, Diza ta haramta a gare ni har abada tunda ta zama halattacciya a wajen ƙanina. Na yi sadaukarwar abu mafi daraja a rayuwata, sai dai hakan ya fiye min da in buɗe idanu na ga ɗan uwana Mansur cikin wani hali. Alhamdulillah, na gode wa Allah da tarin ni'imarsa.
Sai dai soyayyar Diza ba ni na saka wa kaina ba, har gaban abada ba na jin zan daina santa. Sai dai zan runguma abin da Allah ya bani, wato Rumana. Ita ma ɗin mace ce mafi soyuwa a zukatan wanda ya zauna da ita. Allah ka bani ikon yi mata adalci. Wani shine ƙarshen rubutun baki ɗaya. Sai ga Rumana ta kwanta a ƙasa tana kuka, kukan tausayi, nadama da kuma kukan raunin da yake fitowa daga ƙasar ranta. Dama ashe Mastur Diza yake so ba ita ba, dama ashe sadaukarwa yayi da abin da yake so ga ɗan uwansa marigayi Mansur, dama dalilin ciwon zuciyarsa kenan. Lallai ta yardar wa kanta da komai, Allah ne yake tsara shi daki-daki. Ta tabbatar rabo ne yasa Diza ta wuri Mansur. Kuma kila Diza za ta dawwama ƙarƙashin Mastur ne, shi yasa Allah ya ɗauki ran Mansur. Allahu akbar, Allah mai girma. Ashe Mastur ba ita yake so ba? Allah sarki, ta shigo rayuwarsa cikin halin da yake ciki. Ita kuwa wani irin zuciya Mastur yake da ita? Tabbas shi ɗin na daban ne. Tana cikin kuka da wannan zancen ne ta ji muryarsa yana kiranta. Da sauri ta tashi ta maida masa diary ɗin inda ya faɗo. Ta faɗa ban ɗaki ta wanke fuskarta, kana ta fito. Yana ganin ta sai da ya ji jikinsa ya yi wani iri, saboda ganin kamar ta yi kuka. Da ya tambaye ta sai ta ce ƙura ce kawai ya shigar mata ido. Sauri ta yi ta koma ta gama gyaran ɗakin, ta wanke ban ɗakin, ta haɗa boxers ɗinsa ta wanke, ta shanya a nan ban ɗakin, kana ta fito ta ce wa Mastur ɗin ya koma ciki ta ƙarasa gyaran gidan. Bayan ya koma, haka ta zage tana gyaran gidan, tana kuka, tana share ƙwalla. Ita kaɗai ta yanke wata shawara a cikin zuciyarta, ta yarda ta amince za ta yi sadaukarwar so domin ta tsamo wanda take so daga cikin halin da yake ciki da yardar Allah. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke nake so da gaskiya batu.